Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Benin dangane da batun juyin mulki da aka yi yunƙurin yi a ƙasar ta Benin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika kuma wasu da yawa ba san abin da yake faruwa ba a halin yanzu a ƙasar ta Benin dangane da batun yunƙurin juyin mulkin da aka yi a jiya. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, domin idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Benin ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Benin ba ne ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Benin dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Benin. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Benin ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Benin ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka sun tabbatar da cewa yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar jamhuriyar Nijar, wasu da yawa sun yi farin ciki dangane da lamarin, wasu kuma da yawa ba su yi farin ciki ba dangane da batun yunƙurin juyin mulkin. Wanda babu shakka a halin yanzu mai sauraro, na san cewa idan ka kasance ɗan ƙasar Benin, to tabbas ka san halin da ake ciki a yanzu haka, domin wasu daga cikin talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar, haka zalika ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, suna bayyana cewa to idan har aka yi juyin mulki a ƙasar Benin, to tabbas za su ƙara samun ci gaba. Duba da irin yadda mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso mulkin soja ake, kuma a halin yanzu mutanen ƙasar suna bayyana cewa suna samun ci gaba, har sun fi waɗanda suke mulkin farar hula samun ci gaba a ƙasarsu. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji wannan saƙo zuwa mutanen ƙasar Benin ɗin akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Da Allah mu tashi daga bacci, yan uwa. Ya kamata lokaci a ce yanzu ya cika. Dan Afirka, ka tashi daga wannan baccin da kake yi. Dan Afirka, ka tashi. Kai ba bai kamace ka a ce dan Afirka yana ɓoye ɓoye a wata ƙasar ba. Bai kamata a ce dan Afirka ya je yana leburanci a wata ƙasar ba. Kai ya kamata a ce bature yana leburanci, saboda kai Allah ya ajiye arziki. Kai ya kamata idan kuka samu yanci, in kuka samu yanci, yadda kuka ɗau jakar ku kuke tafiya a ƙasashen Laraba da Turawa kuna leburanci, haka Turawa su dinga zuwa ƙasashen Afirka leburanci. Za su zo Afirka leburanci saboda babu arzikin. Duk jin daɗin da suke yi naku ne. Lafiyar da suke samu, sai da kuka rasa lafiya suke samun lafiya, sai da kuka mutu suke rayuwa, sai kun sha wahala suke jin daɗi. Allah ya rufa asiri. Salamu alaikum. Tinubu yana ganin yayi abin arziki, yana rubutawa, yana faɗa, yana gaya 'yan jarida. To ga masu hankali a duniya da wanda yake su da kwakwalwarsu a jikinsu take aiki, gidajen jarida gaba ɗaya mamakin abin da yake yi. Kenan da gangan kullum naman ku muna faɗa, babu ranar da za ta fito ba mu gaya muku ba. Ba wani 'yan ta'adda irin gwamnatin Najeriya, ba wani ɗan ta'adda, ba wani turjewa na Boko Haram. Su ne su suka ƙirƙiri yaran su kawai suka ba su kayan aiki. Kala biyu ne yaran nasu ai, da sojoji na ƙasa da waɗancan. Su dinga tura sojoji ana kashe mana matasa, sojoji a banza a wofi kawai. Muna gaya muku gwamnatin Najeriya ita ce 'yan ta'adda kai tsaye. Gashi nan ko ina gidajen jaridun duniya mamakin da ake kenan wa Najeriya ta tuba ta aje jiragen yaƙi akan a hana kuɗin Benin. Allah ya haska wa duniya sun gani. Amma kun je wai kuna cewa America ta taimake ku da kayan aiki, ku ga 'yan ta'adda sun gagare ku, amma kun tafi kun kai jiragen yaƙi. Dama akwai su.
Ga 'yan ta'adda sun gagare ku, amma kun tafi kun kai jiragen yaƙi. Dama akwai su, akwai jiragen yaƙin. Wannan abin takaici da yawa yake. 'Yan ƙasa kuma suna nan suna bacci. Ba ruwan su barka rigimar aƙida, sai masu riƙe kabilanci, sai masu rigimar siyasa, shikenan abin da ke gaban su. A kyauta. Abin bakin ciki, abin takaici, abin kai kuka a matsayinka na ɗan Najeriya, a ce wai shugaban ƙasar Najeriya, ba ma fada shugaban ƙasar ba, da Twitter shi da hannun shi rubuta yana murna akan an tura sojojin Najeriya, yana yaba musu sun je sun daƙile juyin mulki a Benin, sun hana shi tasiri. Ya ceci 'yancin dimokuraɗiyya, yana murna, yana proudin da wannan, yana proudin ɗin sojoji, amma ya kasa ceton dimokuraɗiyyar da take Najeriya, ya kasa ceton ta tsakanin 'yan ta'adda. Mu ba ma dimokuraɗiyya ake nema a ceta a Najeriya ba, a'a, ita kanta ƙasar ce ake nema a cece ta, a karɓo ta daga hannun ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda yana shiga Katsina ya harba harba lokacin da ya ga dama, ya ɗebi wanda zai ɗiba, ya kashe wanda zai ɗiba. Ɗan ta'adda yana harba harba a Sokoto, ya ɗibi wanda zai ɗiba, ya kashe wanda zai ɗiba. Ɗan ta'adda yana harba harba a Kebbi, ya ɗibi wanda zai ɗiba, ya kashe wanda zai kashe. Ɗan ta'adda na harba harba a Katsina, ya ɗibi wanda zai ɗiba duka. Ga Niger nan yanzu, ga Kwara ta shigo ita ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma 'yan Najeriya suna kwance, hankalin su kwance, ya faɗa ya shige zurf. 'Yan majalisu ba abin da ya dame su, Senate ko a jikinsu. Ba za a samu Senate a ce gobe gaba ɗaya Senate ta rufe Senate akan wannan abin. A ce idan har shugaban ƙasa yana da ikon da zai yi ya je ceci wata ƙasa daga zurgujewa dimokuraɗiyya, mu kuma ba ma dimokuraɗiyya ce take rawa take neman faɗuwa ba, a'a, ƙasar ce take neman faɗawa hannun 'yan ta'adda, suna ƙara ƙarfi kullum. Ka je ka ga Twitter, gaba ɗaya mutanen da suka san abin da suke a duniya suna alawari da wannan abin na Tinubu. Amma abin takaici, 'yan ƙasar suna bacci, shi kenan ya gama abin da zai yi. Ya faɗa. Sun san ba mu san ciwon kanmu ba, suna kallon mu da mu da awakai duk matsayin mu ɗaya. Saboda in dai da muna da ɗan adamtaka na hankali a kwakwalwar mu, wannan abin kawai da Tinubu ya rubuta a Twitter shi, wallahi tallahi ya kamata mu san me muke, bai kamata a samu wanda zai kwanta ya bacci ba. Saboda wannan raini ne, wallahi raini ne, raini ne, raini ne. Wannan wani irin wulakanci ne. A ce wai ka ce kana proudin sojoji sun je sun yi, amma sun kasa komai. Dan ta'adda kullum yana cin karen shi ba babbaka, har an kai munzalin da sai dai a lallabe shi, wai a lallabe shi a zauna a zaman sulhu, ko ai ba ni gida shi in bashi manda da shi a sakan mishi nashi dan ta'adda da gwamnatin sojan ta da soja ya kama shi ma ya bayar, ko kuma a bashi kuɗi sannan ya bayar. Ƙiri-ƙiri ana nunawa akan makami ba zai iya maganin su ba. Shugaban sojoji ya fito majalisa ce ba shi da makamin da zai iya yaƙar ɗan ta'adda, amma kuma yana da makami da fighter jet da ya je ya artabu da soja ɗan uwan shi a cikin ƙasar Benin. Wannan wani irin raini ne? Wai 'yan Najeriya kun san me kuke yi kuwa? Anya 'yan Najeriya muna da dangantaka kuwa? Wani irin rayuwa muke yi? Eh, shin mu ɗin mutane ne? Mu ɗin mutane ne? Muna da kishin kanmu kuwa? Wannan fa rayuwa ba fa rayuwa addinin Annabi Muhammadu ba ne. Annabi ne fa bai gaya mana wannan ba. Addini ya nuna mana yadda ɗan adam yake rayuwa a cikin 'yanci. Duka annabawan da aka aiko, duka annabawan da aka aiko, ba wanda bai artabu da zalunci ba. Ba annabin da bai fito ya nemi 'yancin talakawan da yake cikin su ba. Ba annabin da bai wani 'yanci ba. Annabi Nuhu ya yi, eh, shekara da shekaru ya Annabi Nuhu yayi, har ya kai munzalin da sun ji kira ya addu'a Allah ya kifar da su. Haba ƴan uwa, haba, haba mutanen Najeriya. Ya Annabi Muhammad ya sallallahu alaihi wasallama duk bai zama muku izina ba? Da ya dawo Madina, da Laraba Maka suka haɗu suka dinga toguja suna damun shi za su zo, baya barin su shigo kafin ya je Madina, kafin su shigo Madina yake tare su. Shi din ne ya tare su a Tabuka, haka aka tare su, aka tare su a Uhudu, haka aka tare su a Badar, duka wannan yaƙin bai yadda su tako su zo su ci Madina su tako ba. Ya nuna maka yadda zaka ka kare kanka. Alhalin annabi da ya fi kowa da yana daga gida, in ya daga hannu ce, "Ya Allah ka shafa mutanen Makka," shafe su zai. "Allah ka shafa mutanen Khaibar duka." Amma sai ya yi amfani ya ɗauki takuba da makamai ya ba sahabban shi, ce ku tafi ku je a gabza. Wani ma yaƙin ya fita da kanshi saboda ya nuna maka yadda ake neman yanci. Me ya saura kuma naka? Eh, me ya saura naka? Annabi Musa me yayi? Haka ya artabu, bai miƙa wuya ya miƙa wuya ga Fir'auna ba. Haka ya dinga yi, Fir'auna na nashi yaƙin, shi ma yana yi har ya ci nasara. Duka annabawan da ka ɗauko tarihin shi, ba wanda ya miƙa wuya, ba wanda yake kwance yake barin azalimi ya ci nasara akan shi. Annabawa da suka fika gata a gurin Allah da soyuwa a gurin Allah da matsayi sun fito sun nemi yancin kai. Kai me? Wai wani irin rayuwa muke yi? Wai mutane ɗaukar rayuwa take kawai ka tashi ka tafi kasuwa, ka je ka nemi kuɗi, ka nemi abincin da za su cin mai da kai baka san komai ba sai abinci sai jima'i. Haka kawai za mu rayu daga abinci sai jima'i? To in masifa ta masifa, ina kaga lokacin jima'in? A in masifa ta masifa, ina kaga lokacin neman abincin? Kullum muna gaya muku, yanzu Sudan ina ruwansu da ina lokacin zuwa kasuwa? Gaza ina kasuwa? Eh, ina yake? Haba ƴan uwa, kullum karatun nan gaya muku shi muke da safe da rana da daddare.
Allah fa ba mala'iku zai turo daga sama su sauko, yana da ikon da zai iya haka in ya so, amma tunda ya bai so ya hakan ba, Annabi ya yi alkawarin ya ɗauke mana wannan, sai ya zama da mu ɗin mu ne dakarun Allah. Idan Allah ya zo fa, yana da wasu dakarun ba lalle ne da ku ba. Kar ku ɗauka shi Allah ba shi da wata hanya da zai zo ya taimaki al'ummar shi ya karya azalumai sai ku.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Benin, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran? Haka zalika, wacce shawara kake gani ya kamata a ce mutanen ƙasar Benin sun ɗauka a yanzu haka dangane da wannan batu na yunƙurin juyin mulki da aka yi? Haka zalika kuma a yanzu haka, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Benin a kan wannan lamari kada ya ƙara faruwa a nan gaba? Domin wasu da yawa sun tabbatar da cewa muddin a yanzu haka shugaban ƙasar Benin ya ƙara sagegeduwa, to tabbas zai ji an yi mai juyin mulki a koda yaushe. Wanda wasu da yawa sun tabbatar da cewa idan har aka yi juyin mulki a ƙasar Benin, to wasu da yawa za su ƙara samun ci gaba a dangane da fannin kasuwancinsu da kuma fannin ci gaban ƙasar Benin ɗin. Inda kuma wasu da yawa suke tabbatar da cewa idan har an yi juyin mulki a ƙasar Benin, to tabbas za a ƙara samun raguwar tattalin arziki da kuma raguwar ci gaba a ƙasar ta Benin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Benin, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai? Haka zalika, wacce shawara za ka iya bayarwa dangane da wannan lamari? Domin a halin yanzu kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a halin yanzu. Mu dai yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.